Muhammadun Rasulullah tibe Muhammadun Rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المعيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar 17 ga watan 1, 2021. Yau muna so cikin yardan Allah da ikonsa mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan mai sauraro na biye da mu, mun riga mun gabatar da raddi, ko in ce martani, kashi na farko wadda muka yi matake da ta'addancin Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya fi na Bishop Matthew Kukah, wadda a jawabin da ya gabata na farko mun yi bayani, muka ce shi Bishop Matthew Kukah wani malami ne daga cikin malaman Kirista wadda ya ɗaukar ma kansa suka da zagin Musulunci da Musulmai. To lallai wannan duk yadda ɗan ta'adda ya kai, ya kai ɗan ta'adda. To amma abin da muke cewa shine shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi nasa ta'addancin ta zarce ta Bishop Matthew Kukah. Idan ba mu manta ba, a jawabin da ya gabata mun kawo inda ya kai hari zuwa ga Banu Hashim, wato a cikin sahabban ya kai hari zuwa ga Banu Hashim, su Abdullahi bin Abbas kenan, kamar yadda ya ambaci sunansa, wadda manzan Allah ya ce ku koma wurinsa don ku ji tafsirin Alƙur'ani. Sannan ya kai hari zuwa ga Imam Ali alaihi salam, ya nuna lokacin khalifancinsa rikice-rikice da fitintunu ne kawai suka tashi, ba a samu faɗaɗan addinin Musulunci da futuhat ba. Sannan ya kai hari zuwa ga Al'imamul Hussein alaihi salam, cewa muna zuwa wurin kabarinsa muna neman nasara da taufiki, alhali shi ma bai samu ba, domin wai ya nemi mulki wai ya rasa. To mun dai ba da amsoshin waɗannan maganganu da ya faɗa. To ya jama'a, ina so ne a wannan kashi na biyu ɗin in ɗora don in tabbatar wa mutane cewa kada su ɗauka cewa wannan bawan Allah da ya tashi kai hari kawai ga Banu Hashim ne ya kai hari kaɗai. A cikin Banu Hashim ɗin ma ya zarce har ya kai ga cin mutuncin Manzan Allah da goyon bayan Khalifa Umar akan abin da Khalifa Umar ya yi na hana Manzan Allah ya yi rubutun abin da Manzan Allah ɗin ya nemi cewa sahabbai su kawo masa ya rubuta. Idan ba mu manta ba, ya tabbata a cikin hadisai irin su Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i. To amma yanzu bari mu naƙalto abin da yake cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, gunda yake cewa innan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a inda mautihi bi sahifatin liyaktuba fiha kitaban. Lalle manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin mutuwarsa ya yi kira da a kawo ya rubuta wa mutane wani abu wadda idan ya rubuta la ya dillo ba'dahu, Ba za su ɓace ba a bayan rubutun da ya ɗin. Ƙala, sai yake cewa fa khalafa alaiha Umar, sai Umar ya saba Ibn al-Khattab, dan Khattab, hatta rafadaha, har ya hana a bawa manzan Allah ya rubuta wannan abun da ya manzan Allah ya nemi a kawo ya rubuta. To wannan aiki da Umar ya yi, wadda a mahanga na mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam kuskure ne, manzan Allah ya nemi a kawo wani abu, wani ya ce ba za a kawo ba. To sai ya zamo wannan aiki da Khalifa Umar ya yi a wurin Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi shine shi yana so ya tsare musulunci ne, sannan shi kuma manzan Allah yana so ne ya rusa shari'ar musulunci gaba ɗaya. Haka ya faɗa, kuma za ku ji shi cikin yardan Allah da bakinsa yadda yake cewa.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba.
To kun dai ji abin da ya faɗa. Ba wai cewa kawai a'a ma manzan Allah ya faɗi abin da ba shi yake so ya faɗa ba, ya ma ƙara da cewa wannan abin da manzan Allah ya faɗa ɗin ta saɓa ma dukkan ƙa'idojin shari'ar musulunci. Haka yake cewa.
Dan mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
To kun dai ji abin da yake faɗa. Wai Umar ya gano wannan magana da manzan Allah ya yi ta saba ma dukkan ƙa'idodin shari'ar musulunci. Wato shi Umar ya fahimci haka, amma manzan Allah da sauran sahabbai irin su Abdullahi bin Abbas da su sauran matan manzan Allah da suka ce a kawo manzan Allah, su ba su gane wannan ba. To shi kansa ɗan jarida ɗin wala abin ya ba shi mamaki, sai da yake cewa, ah to Allah shi gafarta malam, wannan maganar da kai na cewa ta saba ɗin kai, sai da ya maimaita abin, sai ya yi ƙoƙarin wai ya gamsar da ɗan jarida ɗin, sai ya kawo masa abin da wani sahabi ya faɗa, kuma sai ya ɗora akan manzan Allah, saboda shi dama a wurinsa ta yi manzan Allah da wancan sahabin duka ɗaya ne. Mu saurare shi yadda dai ɗan jaridan yake gaya masa cewa.
Na shiga mata malam ba sai da kai wato ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a shine suke magana cewa
Yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana bata saba ma ka'ida addini ba.
To kun ji hujjarsa, shine sahabi wanda ya zo saboda murna sai yake cewa ma Allah, anta abdi wa ana rabbuk, Allah kai ne bawana, ni kuma ni ne Ubangijinka. Wai sai ya kawo misali da wannan sahabin, sai ya ɗabbaƙa a kan manzon Allah, wadda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah bai magana akan san ransa, in kaga yayi magana sai dai wahayi ne akamar. To sai ya kwatanta sahabin da bai wahayi, sannan ya ba a mai wahayi, sannan ya fifita Umar wadda shi ma ba a mar wahayi. Ya nuna cewa Umar yana so ya kare musulunci ne, manzan Allah yana so ya rusa, wal iyazu billah. To irin waɗannan abubuwa ɗin kuma abun haushi, abun takaici, idan ya faɗa sai ya ƙoƙarin nuna cewa wai haka abin yake kenan, kuma ma har yana nuna cewa wai manzan Allah ne ya nuna masa habbai cewa gunda na saba mu Qur'ani to ku ajiye magana ta ku bi Qur'ani. A ina manzan Allah ya taɓa faɗa haka? Babu. Amma dai shi wannan ɗan ta'adda ya faɗa, mu saurare shi yadda yake cewa ɗin.
Jin ta kasan ta saba. Mene nan ta saba ma ka'idin shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu, ku riƙe da littafin Allah, kada ku bi wani abu ban da shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi.
To kun dai ji abin da yake faɗa.
Wai manzan Allah ne ya koya musu cewa idan ya faɗi abu ya saɓa, to su bi littafin su bar shi. Allah sarki miskini. To da na ce miskini ba ina nufin cewa ya rasa wani gaba ko abin da ya kama da wannan ba. Akwai miskinai a tunani da ƙwaƙwalwa da hangen nesa. Mu abin da muka gani a cikin Alƙur'ani, Allah yana maganan abi Allah abi manzo ne. Idan mutum ya duba cikin Alƙur'ani zai samu irin waɗannan ayoyi da Allah yake ce Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon, wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga ulil amri daga cikinku. Fa in tanaza'atun fi shay'in, idan kuka yi jayayya akan wani abu, farudduhu ila Allah, ku mai da shi zuwa ga Allah, war rasuli, ku mai da shi zuwa ga annabi, da sharaɗi in kuntum tu'minuna billah, in kun kasance kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin kiyama. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shi yafi alheri, yafi kyan fassara. Mu abin da Allah ya nuna mana kenan, mu bi Allah, mu bi manzan Allah. Amma kai kuma ka nuna cewa wai a'a, manzo ya nuna musu gunda na saba ma Qur'ani, wai su ƙyale shi manzan Allah ɗin. Wato manzan Allah ma yana saba ma Qur'ani kenan. Ina maganan Ummul mu'minina Aisha da take ce khulquhul Qur'an, ɗabi'un manzan Allah gaba ɗaya Qur'ani ne. In kana neman Qur'anun natiq, Qur'ani mai magana, shine manzan Allah. Saboda haka yayin da duk kake ganin manzan Allah yana da kuskure, to Alƙur'ani ma ya kamata ka yi ihsasin cewa yana da kuskure, ko ka yi itikadin yana da kuskure. Su kuma dangane da sahabi, sahabi kowane ne shi, dukkan matsayinsa ya samu matsayin ne albarkacin manzan Allah. Ba manzan Allah ne ya samu matsayi albarkacin sahabbai ba, kowane ne shi kuwa. To wannan bawan Allah fa kar ku aza ya tsaya a nan. Wallahi dangane da batun rubuta wannan al'amari, ya nuna ma shaiɗan ne ya kawo wa manzan Allah wannan tunanin na cewa a kawo ya rubuta wa mutane abin da suka yi riko da shi ba za su ɓace ba har abada. Domin a cikin maganganun da yake faɗa ɗin, ga wurin da yake nuna, yake ishara zuwa ga haka ɗin, inda yake cewa
Domin annabi rasul ne, me ya risala shi? Qur'anin nan. To ya za ƙarshen zamani kawai shaitan ya zo ya kawo haka.
To mai sauraro, ka dai ji da kunnenka. Ya za a yi a ƙarshe zamani sai shaiɗan ya zo? Wato shaiɗan ya zo ya sa wa manzan Allah wannan tunanin na cewa me ya kawo ya rubuta wa mutane abin da suka yi riko da shi ba za su ɓace ba har abada a bayansa. Shi a tunaninsa wai manzan Allah yana so ne ya kawo abin da zai soke Ƙur'ani. Don ma ya faɗi haka ɗin gun da yake cewa wai
Domin da an yi wannan rubutu da mun shiga uku. Shikenan wannan rubutun ya soke Qur'ani.
To kun ji dai a tunaninsa manzan Allah yana so ne ya kawo wani abin da zai soke Alƙur'ani. Kuma wai dalilinsa shine saboda manzan Allah ya ce in kuka yi riƙo da shi ba za ku ɓata ba har abada a bayana. Da yake bai gane abin ba sai ya ɗauka wai za a kawo abin da zai soke Ƙur'ani ne. Kai, amma irin wannan tunani naka gaskiya akwai tausayi. A ce wai mutum musulmi ne amma yana ɗauke da irin wannan tunanin. Don manzan Allah ya ce ku kawo in rubuta muku abin da in kuka yi riƙo da shi har abada ba za ku ɓata ba a bayana. Manzan Allah kafin nan bai faffaɗi abubuwa irin haka ba ne? Ya kawo abin da ya saɓa ma Alƙur'ani ne? Shin manzan Allah bai faɗa ba cewa yushaku an ya'tiyani rasulu rabbi fa ujib inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada? Ɗan aikan Ubangiji na mala'ika Jibril ya kusa ya zo, amma ni zan bar muku abin da in kuka yi riƙo da shi har abada a bayana ba za ku ɓata ba. Ya ce littafin Allah da Ahlul Baiti.
To shikenan sai ya rusa Ƙur'ani da ya faɗa haka? Tabbatar da Ƙur'ani ya yi da waɗanda za su fassara Alƙur'ani. Amma wannan bawan Allah haka ya ta maganganu, ya ta surutai, kuma wai da sunan musulunci. Yana ganin annabi ya so ya soke Ƙur'ani ne, yana ganin annabi shaiɗan ne ya shige shi, yana ganin annabi a matsayin wani mutum wadda yake yana iya kuskure, sahabi Umar ya gyara masa. Wannan duka a wurinsa ba zagin sahabbai ba ne, ba zagin annabi Muhammadu ba ne. Sai dai idan 'yan shi'a suka karanta tarihi suka ce abu kaza ya faru, wannan za a yi yawo a yi yama ɗiɗi a ce suna zagin sahabbai. To Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya daɗa nuna mana gaskiya a matsayin gaskiya, ya nuna mana ɓata a matsayin ɓata, ya ba mu damar riƙo da gaskiya da guje ma ɓata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.